Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo.
Hamza Kano, zo doka sauti ka sanya kalangu.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan babban talabishin da muka samu, Ƙauran Gwandu Talabishin, don Allah a kira shi haka na domin mu san da wa aka magana. To, da farko dai ina yi muku maraba da zuwa wannan ofis na kwamishinan ayyuka a jihar Kebbi. Na biyu, ina kuma murna da kafuwar wannan Ƙaura TV, amma da ana bani dama in yi suggestion, da zan ce a kira ta Ƙauran Gwandu TV. Jama'a, assalamu alaikum. To, kamar da ka buƙata na ɗan gaya maka irin ayyuka da wannan ministry ya kasance tana da hannu a ciki, waɗanda take dubawa da waɗanda kuma ita ce ke da waɗannan ayyukan bayan dubawa da take yi. Akwai wadda muka gada daga gwamnatin ta shuɗe, gwamnatin Atiku, an fara amma Ƙauran Gwandu shi yadda ita daga NNPC zuwa Ambursa Dualization Project, wajen kilomita 7.9 ne, kusan dai kilomita 8, wadda aka yi akan biliyan 5.6. Sannan kuma mafi yawan kuɗin Ƙauran Gwandu ya biya, don shi aƙida ta ka yi aiki in biya ka, to kuma ya ci gaba da wannan. Sai akwai ainihin City Center Modernization Road Project, saboda kamar yadda aka sha fara, ita babban birnin jiha, Birnin Kebbi, kamar wata babba local government headquarters ce. To, wannan abin dukkan mu 'yan Kebbi ba ma jin daɗi ana haɗa mana haka da makwabtanmu ko kuma in mun hita waje, a kai ku 'yan ƙauye ne. To, ya ɗaya daga cikin abin da ke damun shi da zuwan shi, ya alkawari tun lokacin kamfen cewa da ya zo insha Allahu zai kawo canji ga babban birnin jiha, kuma bai wata wata ba ya fara. An ka ba da wannan aiki na wajen biliyon 9.6, wanda za a yi ayyuka, za a faɗaɗa tituna, wani masu tagwaye biyu, wasu masu tagwaye uku uku, da kuma ta zo gaban Government House wadda aka ce Sultan Abubakar Road, da wannan da ya kasance ita Ahmadu Bello Way, babban titin da mun sani a birnin Kebbi, ita ma za a gyara ta, za a sa street lights da sauransu. Sannan duk roundabout nan guda 10 da muke da su akan waɗannan tituna, su ma za a sabunta su. Sannan kuma za a ɗauki daga nan Haliru Abdu har ta kai Difri, ita insha Allah kuma za a faɗaɗa ta, a mata tagwaye mai lane uku uku insha Allah. Da wannan kuma daga nan Haliru Roundabout har ta kai Rima Roundabout, su ma za a faɗaɗa su. Wani daga nan zuwa Ondo yake nan dai kafin ka kai Rima, insha Allah za a faɗaɗa su da tagwaye uku uku. Sannan daga can kuma zuwa Gwadon Gwaji, shi ma za a yi wasu tagwaye biyu biyu kuma wasu uku uku. So wannan duk dai aikin da aka yi don a ƙawata gari ne, a ingantar da shi. Kuma muna ganin insha Allahu nan da shekara ɗaya duka wannan aikin za a ƙare, za a kammala su kahin ma wa'adin da an ka ba su na shekara na wata 18. To, duk kuma wanda ya yi aiki daidai kan kari kuma ana supervision kuma cikin yadda quality da ake so, insha Allahu mu na ministry za mu yi ayyukan da za a yi mishi certificate ɗin shi, a biya shi ba tare da delay ba. Ya hore mu, ya gaya muna baya son delay. Mu kuma muna nan muna kallon su, da sun yi aiki da yake sun kawo violation certificate, kuma za mu yi musu violation. Shi yasa kaga aikin yana gudana, kuma muke da alhinin cewa insha Allahu za a kammala aikin kafin wa'adin da an ka ba su.
Akwai kuma ultramodern secretariat. Yanzu in ka duba za ka ga jihar Kebbi tun da an ka kirkiro ta har ila yanzu, kowace ministry za ka ganta wannan can gehen, wannan gehen da sauransu. To amma yanzu ya ce yana son duka ministries ɗin a haɗa su wuri guda. Guda 26 ne, kuma insha Allahu abinda an ka bada za a yi can, dukkan ministries ɗin nan guda 26 za su iya samun wurin da za su a saka su. Babbar katafariyar secretariat ce da ina ganin nan kusa-kusa babu irinta. In an kammala za ta zama abin gwaji a arewa. Kuma insha Allahu su ma a 'yan kwangilan da yake 'yan jiha ne, akwai ZBCC, akwai MTech, duka wa'annan sun yi muna alkawari za su kammala cikin shekara ɗaya. Kuma yadda na ga suna aiki, na aminta da abin daɗin da ni gani shine ma'aikatan su yawanci duka 'yan jiha ne, saboda su kansu masu kwanukan 'yan jiha ne. To sai suka yi training ɗin 'yan jiha kuma suke musu aiki. Kaga wannan shi ma wani abin alfahari ne da Ƙauran Gwandu ya kawo. To akwai kuma manya-manyan biranenmu wannan guda huɗu na emirate. Ya alwashin cewa dukkan su zai kawo ci gaba gare su. An fara da Yawuri saboda ita nata abin sai dai a ce alhamdulillah. To kuma an ba da kwangilarta wajen 3.8 billion in kana tuna. Sannan kuma an fara aiki. Da an kare nan za a je Zuru, kuma za a duba su a yi kiyasi, sannan ya ba da kwangila. Za a je Argungu a yi kiyasi a ba da kwangila. Dama Birnin Kebbi an fara biyin matsayinta na babban birnin jiha. So insha Allah rabbi dai wannan su ne wayanda an fara. Sai akwai wannan jiya jiya ya kira mu ya ba mu umarni cewa a yi ƙoƙari a haɗa takardun kwangila na ba ɗan kwangila ya fara aiki maza maza a Birnin Kebbi a Motor Park. Ita ma insha Allahu za a yi ta, za ta kai wajen biliyan 2.9, kusan dai a ce biliyan 3. So insha Allahu yanzu abin da muke ciki, an ƙare za a sanar, shi ma zai zo ya yi faɗakarwa cewa ga waɗanda ya ba aiki da sauransu. To ai ka faɗa cikin question ɗinka. Na dai wannan ba Allah da Allah ya kawo mana shi ga wannan lokaci da muke cikin buƙatar shugaba nagari mai son kuma kawo ci gaban ga jama'a ce, ya kawo mana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mutane su ƙara godiya ga Allah, sannan kuma a taya shi da addu'a. Ƙudurin shi da yake da shi na tohowa ya kawo sauyi mai alfani ga jama'a da kuma ci gaban ƙasa gaba ɗaya na jihar nan. So a roƙa mishi Allah ya sawwale mishi kuɗin shigowa da zai yi. Mu nan kuɗin da muke tarawa na gida ba abin da ya zo ya taka kara ya karya ba ne, amma yana da hazaƙa. Shekaran jiya ya je Cote d'Ivoire domin wannan babban banki na Afirka ya tattauna da su domin a taimaka mishi da kuɗin da zai zo ya aiki. Sannan kuma na san akwai wa wasu irin manya-manyan masu tallafi a ƙasar Turai wanda yana magana da su, su ma zai samu kuɗi. Haka dai yana ƙoƙarin shi, saboda shi kasan gogagge ne, ya zama national chairman na NUT, saboda tahiyar da yake da hulɗar da yake da mutanen duniya, ya san inda masu taimako suke, kuma yana da kyakkyawar hulɗa da su. To su za su taimaka mishi ya gina wannan jihar. Kuma ina alfahari da wannan da ya kasance an ka same shi, kuma ina son kowa ya alfahari da haka nan. Sannan kuma mu yi mishi kyakkyawan zato, sannan a yi mishi addu'a Allah ya bashi ƙarfin lafiya da ƙarfin zuciya da kuma nasarar samun waɗannan kuɗaɗe don ya toye mana aiki. Ai ni dai tun ina ɗan shekara 24, bayan na ƙara university na yi service, nike cikin aiki tsumbul na gwamnati. Ban taɓa ganin shugaba matsayin gwamna ba wanda ke so ya kawo tallafi ga jihatai kamar Ƙauran Gwandu ba. Shi magana ya taho ya ɗauki kuɗin jama'a ya maida nashi, to ina ganin har nashi yake sawa domin ya yi ayyukan da za su kawo mishi kuɗi na Tallafa mu jiha. Wannan ka faɗi a ko'ina, ai abu ya nuna. Wajen shekarar mu yau 30 da wani abu ko da kafawa da zama jiha, aikin da ya yi cikin wata 6 ai ya shahi abin da an kai can. To ina ya samu kuɗin? In bai hita yana neman kuɗi, ina zai samu kuɗi? An yi ƙididdiga a kan cewa kuɗin shiga da jihohi ke samu, jihar Kebbi mu ne da karanci. Amma in ta wajen aiki ne kuma ba a kai mu ba. Wannan dalili ya nuna cewa akwai wani dabaru ko wasu dabaru da yake da su, wani sihiri da yake da shi na samun kuɗi don a yi ayyuka. Wani ɗan gurɓata muku shiya, shi sananne ne a duniya, sannan kuma ya san inda ake bugawa a samu kuɗi na tallafi za a taimaka ma jama'a. To kuma yana yi, in bai hita ba, ba da za a yi a samu wannan kuɗin. Jama'a, kada a saurari 'yan barandan siyasa masu son su ɓata nagari, domin su ba su da abin da za su yi, kuma Allah bai nuha da ya ba su mulki ba, saboda ba su da niyya ta ƙwarai. Ya jawo shi duk da babu ubangida, ya miƙa mishi jihar Kebbi don ya yi mata shugabanci na ƙwarai. Mu mun gode ma Allah, kuma muna ci gaba da godiya ga Allah da ya kawo mana Ƙauran Gwandu. Shi ne shugaba wanda ya kasance da share muna hawaye, kuma yana na yana yi. Allah ya taimaka mishi. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan babban talabishin da muka samu, Ƙauran Gwandu Talabishin, don Allah a kira shi haka na domin mu san da wa aka magana. Allah ya inganta da wannan talabishin. Allah ya sa niyyar su ta tallata duka aikin Ƙauran Gwandu a jihar Kebbi, Allah ba su ikon yin haka ɗin. Sannan kuma ga ma'aikatansu, tun daga shugabanninsu duka, insha Allah muna muku alkawari cewa mu naku ne kuma ku namu ne. Duk inda za mu sa mu da hannunmu mu ga cewa kun samu tallafi, insha Allah za mu yi ƙoƙari.
Ƙaura TV Show and Entertainment.